أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ok, kaɗan ya ɗan matsa kaɗan. Ya isa. A ɗan yi ƙasa da shi. Yawwa. Jazakallah khair. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يسراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta marigayi Alhaji Halilu Ɗan Iya Community Center, masallacin Juma'a na Dogire a Jimeta, jihar Adamawa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa ya ƙara haɗa mu a wannan waje mai albarka domin ci gaba da fahimtar ƙoƙarin fahimtar littafin shi. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da wannan taron namu. Ya Allah, ka ambaci majalisinmu a fadarka mai tsarki, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda a wannan yammaci za a ambace su kyakkyawar ambato, kyakkyawan ambato, sannan kuma su samu babban matsayi a wajenka. Ya Allah, muna roƙonka wannan alkhairi da wannan arziki da kake ba bayinka. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi, bari mu waiwayi ɗaya ko biyu haka. Mai tambaya ta farko yake cewa: Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Malam, tambaya ta a nan ita ce, shin ana biyan raka'o'in sallar asham? In ji shi kenan.
Ko dai ko raka'a nawa ka zo ka samu, za ka iya sallamewa kuma ladan asham ɗin naka ya kasance daidai da saura? Aba kara makalla. Ya zai wanda ya yi ƙarin aiki kuma ya daidai da wanda bai yi ba? Ai ko raka'a, misali ka zo ka tarar da liman zai yi ruku'u, sai kuka yi ruku'u tare, to ladanku ba zai yi daidai da wanda aka fara Fatiha da shi ba. Kun san akwai darajar sallah, akwai darajar jam'i, akwai ladan sallah, akwai darajar sallah, daban-daban suke. To abin da ya shafi a ce ka samu sallah ijza'i, ka samu raka, shine in ka samu ruku. Amma martaba wanda aka buɗe sallah da shi, misali tun daga matakin farko aka yi kabbarar harama da shi, daban da wanda sai da ya zo ana cikin Fatiha ya shigo, da wanda kuma ya faɗo za a yi ruku'u, da wanda an yi ruku'u ƙila limamin ya ɗan tsawaita bai ɗago ba ya zo ya samu a ruku'u. Duka bambancin kowanne da darajarsa daban. Mun fahimta? Saboda ƙarin aiki a ibada ƙarin lada ne in dai yana da alaƙa da asalin ibadar, ba ƙirƙiro shi aka yi ba kawai, ba haka nan aka ce bari a ƙara kaza don a samu falala ba. Ina fata mun gane. Inda zai zama daidai, to ba falala a fara sallah da kai kenan. Mun fahimta? Ba falala. Ba falala a buɗe sallah da kai ko a kabbara harama da kai, wanda kuma duk mun san cewa da bambanci. Abin da zai tabbatar maka da wannan hadithin man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, wanda cewansa amin ta yi daidai da faɗan mala'iku, akwai falala ko? To wanda ya zo an riga an gama amin, kaga shi bai samu wannan ba. Kun fahimta? Yawwa, Allah ya samu dace. So mu dawo tambayar mai tambaya. Ya zo ya tarar misali a sallar tarawihi ko tahajjud ko wata nafila da ake yi, sai kasance an yi raka'a ɗaya, ya zo ya tarar ya samu raka'a ɗaya aka sallame. To Allah gafarta mala, abin da ya kamata ka yi shine sai ka tashi. Ai ba raka'a ɗaya da rana, inda ko akwai wutarin rana ne? Ba wuturi da rana. Saboda haka sai ka tashi ka kawo ‘yar uwarta, saboda asali liman ai raka'a biyu yayi, sai ka kawo sai ka yi sallama. Mun fahimta? Wannan shine abin da yake daidai, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum rahmatullahi. Wa alaikum assalam rahmatullah. Malam, me hukuncin masallacin da kibla sai an jirkice? Haka ya ce. Me hukuncin masallatan da kibla sai an girkice? Mutane su ɗan riƙa ƙoƙarin ɗan rubutu mai kyau. Yawa, eh, amma kuma ba a yi. Ma'ana, in na fahimce shi, abin da yake nufi, masallacin da asali an ɗore alƙiblarsa a kan kuskure, to ya kamata a ce in an zo za a kafa sahu, a yi sahu a ɗan jirkita haka, a ɗan karkace domin a fuskanci alƙibla, amma kuma ba a yi. Sannan me hukuncin azumin mace bayan ta samu tsarki, amma bayan ɗan wani lokaci jini yana ɗan dawowa amma kaɗan? Allah ya yi wa rayuwa albarka da kuma ya kuma sada mu da rahamarsa, jazakallah. Sai ka ƙarasa jazakallah khairan. Allah ya saka maka da mene da alkhairi ya kamata. Ɗan kaɗan ne wanda misali ba opposite direction ba ne misali, ko kuma kai tsaye sai ka canza inda kake gaba ɗaya. In ɗan kaɗan ne wanda bai tasiri da yawa, wannan babu laifi. Mun fahimta, babu laifi. Saboda ita alƙibla takan ana ƙara nisa daga Ka'aba, ai inda za a kallon yana ƙara faɗi. Yanzu wanda yake ga Ka'aba kaga zai kalli setinta ne.
Amma wanda ya nisa da ita fa, shatar al-masjid haram, zai fuskantar da kanshi zuwa ya fuskanci inda dai abin nan Ka'aba take. Amma kila da za a bi kila magaryar cikewa za a cike, ba a daidai kan Ka'abar aka kalla ba, amma sallarsa ta yi. To amma idan ya kasance an karkatar da akalar alƙiblar gaba ɗaya, misali nan ya kamata a kalla, sai aka zo aka kalli nan, ko aka kalli nan, ko aka kalli gaba ɗaya aka juya, to wannan sallah tana da matsala, saboda cikin sharuɗan sallah ai kallon alƙibla. Sai ya kasance masallacin da suke kan cike da wannan yanayin suna fuskantar barazana akan al'amarin sallarsu. Wajibi ne kuma a gyara. Sai kafet ɗin tun farko, misali in ba yadda za a yi shi masallacin ya zama an gyara, yanayin yadda za a tsara kafet ɗin sai a gyara, a ɗan manna wani salatif haka ko layi ko wani fenti da zai karkata layukan akan kafet, yadda da ka zo ko ba ka so ka gane sai ka gane cewa dai ga inda ya kamata ka kalla. Kuma dai kowa yana so ya gane ɗin tunda dai ibada ce. Allah ya sa mu dace. A ganin saboda yanayin lokaci mu tsaya haka. Shi jazakallahu khair. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata kamar akwai wani yanki, wani tambaya ko? Yawa, a'a, ba akan wannan ta biyun, akwai wani ɓangare wanda ya ce matar da take ta yi tsarki sai kuma jini ya dawo ɗan kaɗan. Yawa, bayan ta fara azumi ko sallah misali. Asali abin da ya kamata a yi la'akari da shi shine wani irin jini ne ya dawo. Shin wannan jinin da ya dawo asali irin jinin da ta saba ne na al'ada, sannan kuma har yanzu yana within period na wannan lokacin da ta saba ne, tunda ita bisa ga dukkan alamu mu'tada ce, wacce dama mai ilimi ce wacce ta saba al'ada. So dama tun farko abin da ya kamata ta kiyaye, kwana nawa take yi? Tana yin kwana 7. To yau sai ta yi kwana 6 ko kwana 5, sai ta ga jini ya ɗauke. To in dai yanzu ya fara yi a wannan watan, to bai kamata ta ɗauka cewa ta gama jini ba, tunda akwai tendency ko yiwuwar cewa zai ƙara dawowa. Mun fahimta? To amma in ya kasance ya fita daga cikin kwanakin da ta saba, to sai jini ya dawo, daga cikin abin da ya kamata ta yi la'akari da shi shine meye kalar jinin, sannan kafin jinin nan ya bayan ya ɗauke akwai alamar tsarki na tabbas. Mun fahimta? Alamomin tsarkin da ake gane cewa tsarki ya tabbata. Idan akwai, sannan jinin ta gan shi cewa ba asalin kalar jinin da ta saba ba ne, wannan ya yi ja da yawa, ba duhu, ko yanayin yadda yake in an shinshina da bambanci, to sai ya kasance wannan ba za ta ƙirga shi a cikin jinin al'adanta ba. Idan fatsi-fatsi ne wanda yake mai haske, wannan shine abin da Aisha radiyallahu anha ta ce: kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da tuhri shay'a. Mun kasance a zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ba ma ƙirga dan gaurayen jini da yake biyo bayan tsarki, wanda za a gan shi dan shi ba asalin jinin ba ne, kamar jini ne da aka gauraya shi da ruwa haka mai haske, amma akwai ɗan jajajen tare da shi kaɗan. To ta ce ba ma ƙirga wannan a matsayin jinin al'ada matuƙar a bayan tsarki. Amma idan a cikin kwanakin da suke da alaƙa da jinin ne, kaga za a ƙirga shi a matsayin jini. Saboda haka amsar wannan tambayar tana da alaƙa da tabbatar da cewa akwai jini ko ba jini. Idan akwai jini, duk ibadar da aka yi akan jini ta gangare ta, babu ita. Idan akwai tsarki, tsarki ya tabbata, to ba ta da matsala. Kai ɗin da kake tambayar ma matarka, da kai da ita ba ku da matsala insha Allah akan wannan da yardar Allah. Allah ya samu dace. Shi yasa a babin abin da ya shafi jinanan nan da tsarki, mace ita ce malamar kanta sau da yawa, ta yi ƙoƙari ta gane a wani aji take ta ɓangaren kwanaki, sannan A wani aji take ta wajen alamomin tsarki, da me take gane tsarkinta? Kowace yakan iya shan bamban. Misali, akwai abin da mata da yawa sun yi tarayya a kai, da kuma wasu suna da wasu alamomin su da suke. To duka a gano waɗannan, mace ta gano wannan, sai ta zama tana bautar Allah ala basira. Ba daidai ba ne duk abin da yake, ba daidai ba ne yin sakaci akan abin da yake da alaƙa da samun in ibada ko akasin. Ina fata mun gane. Yana da matuƙar muhimmanci a mu kula da wannan. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
لن يغفر الله
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
A majalisin da ya gabata mun ji bayanai waɗanda suke da alaƙa da wasu daga cikin siffofin munafukai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a ƙarƙashin aya mai daraja, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna ko yahsibuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Waɗannan siffofi ne kusan 12 ko 13 ko 14 waɗanda suke da alaƙa da munafukai, waɗanda daga cikin fa'idar ambatar waɗannan siffofin, ni da kai da ke da masu sauraro da masu kallo gaba ɗaya, kowa ya riƙa auna rayuwarsa ya gani, shin ina kan kyakkyawar turba? Shin zuciyata da ɗabi'una sun kuɓuta daga waɗannan miyagun siffofi? In ka tabbatar ka kuɓuta, sai ka gode ma Allah kuma ka ƙara yin riƙo da tafarkin gaskiya. Idan ka auna, ka auno, ka fahimci cewa akwai kuskure, to sai ka gyara. Kuma balil insanu ala nafsihi basira, mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zuban masa. Kuma babu gaskiyar da ta kai mutum ya faɗa ma kanshi gaskiya, babu yaudara da ƙaryar da mutum zai yaudari kanshi da kanshi kuma ya ɗauka cewa a daidai yake kuma ya san ba haka ba. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin babban adalcin da ɗan adam zai ma rayuwarsa. Mun fahimta? Adalci ne sosai. Ka auna kanka akan ma'aunin gaskiya. Shin meye nauyina? Duka ƙyale yabon mai yabo ka aje shi, da kushewar mai kushewa. Hasali ma ka fi la'akari da kushewar mai kushewa a wannan babu. Meye dalili? Kai ka ɗauko kushewar tasa ka ɗora ta a ma'auni. Shin ko dai da gaske ne? In ɗan duba mana. Shi yasa a babin taimakon kai da taimakon zuci, mai kushe ka ya fi maka amfani akan mai yabonka. Ko mun san haka ko ba mu sani ba? Mun sani ko? Ƙwarai da gaske, mai yabonka sau da yawa cutanka yake yi. Dalili shine shi mai yabonka, musamman yaban da akwai wuce gona da iri a cikin shi, to yana faɗa maka all is well ne, komai kai ai komai 100% ba ka da matsala. Kuma ba haka ba ne, waye 100% in ba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Mun fahimta? Amma wanda ya ce kai wani ɗin nan wallahi yana da matsala kaza kaza, sai ka waiwaya ko dai da gaske ne, sai ka ga inda gaske ne sai ka gyara, kaga an taimake ka. Idan ba da gaske ba ne, to meye kake yi har yasa aka ɗauka haka ne? Shi ma akwai abin da za ka iya yi asalinsa daidai ne, amma yana bayuwa zuwa a ba da wata mummunar fassara, to ita ma ka gyara, ka gyara wannan ɓangaren. Idan kuma ba haka ba ne, tsabar kawai kyara ce ake so a yi maka, shi kuma ya je ya ta yi, shi ya sani, shi ne yake da matsala. Amma dai a babin gyara, a babin zuciya da ƙoƙarin gyara ta da tsarkake ta, Wanda yake yabanka ya fi cutar da kai akan wanda yake kushe ka. Mun fahimta? Shi yasa jama'a, addini bai son yabon nan da mutane suke yi da yawa, a ɗauki wani ai ta kambama shi, ai ta yaban shi. Ka faɗi alkhairi a kan shi, yana da kyau. Eh, wane kaza kaza kaza, wane kaza kaza, fa alkhairi. Amma ai ta wanke shi, ai ta wanke shi, kai ka ce sai kai ta ƙoƙarin waye wannan mutumin. In kai ake faɗan haka a kanka, har sai ka riƙa tunanin wai ko dai ba kai ba ne, saboda kai ka san ba hakan ba ne, akwai matsaloli. Haka gaske mu faɗa ma kanmu gaskiya jama'a, wallahi abin da gaske nake. Mu daina wannan itra'in, ai ta yabo, ai ta kaza. A'a, a yaba wa mutum daidai wa daida, yaban da zai taimake shi ya gane cewa eh, akwai alkhairi tare da shi, ya ƙara dagewa. Amma ba yaban da zai ɗora shi akan wani tudu da zai riƙa ganin cewa ashe shi ne kawai a can sama, kowa a ƙasa yake ba. Mun fahimta? Wannan ita ce hanyar magabata. Mun fahimta? Ana sakin jiki ne a yabi mutum yabo babu iyaka idan baya duniya. Saboda a lokacin kana da yaƙinin cewa yabon da kake yi ba zai mai tasiri ba ta ɓangaren ya yi masa ya dagula lissafin ikhlasinsa. Saboda shaiɗan makiri ne jama'a. Akwai wanda ya kuɓuta daga shi ya zo ya yi aiki ya nemi shaiɗan ya mai tasiri, amma kuma yana zamewa lokacin da aka dinga yaba shi. Mun fahimta? So yana da kyau mu gane wannan. Saboda haka a babin munafunci da babin ayyukan alkhairi, kowa ya riƙa auna kanshi ya gane a wani babi yake. Shin akwai matsala? Inda akwai matsala ya gyara, inda babu matsala kuma ya gode ma Allah, ya ƙara jajircewa akan aikata aikin alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Kada ku ruɗu da kyawun siffarsu, kada ku ruɗu da fasaharsu da zalaƙarsu da adon zancensu, duka kada waɗannan abubuwan su ruɗe ku. Abin da ya kamata ku fahimta shine, shin abin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Suna tare da musulmai ko ba sa tare da musulmai? Suna tare da manzon Rahama sallallahu ko ba sa tare da shi? Wanda su waɗannan da ake magana a kansu sun faɗi warwas babu nauyi, saboda Allah ya bankaɗo abin da zukatansu ke ɗauke da shi na munafunci. Humul aduwwu fahdharhum. Allah subhanahu wataala ce waɗannan su ne abokanan gaba na gaskiya, ka yi taka tsantsan, kar ka ruɗu da su. Me yasa? Saboda su a cikin gida da su ake kulle ƙofa. Matsalar munafiki kenan. Shi da shi ake rufe ƙofa, ƙila ma da shi ake rufe ɗaki, da shi ake mitin, da shi ake komai, amma baya tare da kai. Abokin gaba shi kuma a fuskan shi an riga an rubuta an hutar da kai, kasan cewa baya tare da kai, saboda haka bai matsowa kusa da kai. Amma wannan da shi ake cin abinci, a tafi, a yi komai, amma kuma zuciyarsa tana tafarfasa da kai, baya son ka. Munin wannan ɗabi'ar ya kai muni. Kuma duk mutumin da yake gaba da kai ko baya son ka a babin hasada irin ta su Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗin nan, wannan ayar tana tabbatar da har abada ba zai dawo ba. Duk wanda yake gaba da kai a bisa hasada, to cuta ce wacce take da wuyar warkewa. Wanda baya son ka akan wani dalili ba na hasada ba, to la'alla gobe jibi ya gane, sai ya zo kuma ka ga waken ku ya fara dafuwa tare, sai ku ci gaba da rayuwa. Mun fahimta? Yanzu Yahudawa waɗanda suke jin haushin manzon Rama salama saboda sun ɗauka cewa manzon ƙarshen zamani zai zo ne a cikinsu, ba su yi imani ba. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul saboda ababin hasada ne, shi yasa suka ki imani, suka zama humul aduwu. Amma Wasu daga cikin Ƙuraishawan Maka da wasu daga cikin mutanen Madina da wasu daga cikin mutanen ƙasashe ma da suka gane hasken musulunci jiya, dama ba don hasada ba ne suka ƙi karɓar musulunci, da suka gane sai suka zo suka karɓa. Mun fahimta? Shi yasa wani mai hikima yake cewa jamil aduwaka mastata'ta fa innahu birrifqi yuqma'u fi salahil fasid, wahdhar hasudaka mastata'ta fa innahu in nimta anhu falaysa anka biraqid. Yake cewa abokin gabanka ka ɗan riƙa masa sama-sama, ka riƙa ɗan kyautata masa zato, ka riƙa masa alkhairi. Yau da gobe jibi ƙila Allah ya juyo da zuciyarsa ya dawo ya ƙaunace ka, kuma ku ci gaba da rayuwa. Amma wahdar hasudaka, me maka hasada wanda bai son ka ta sanadiyar wata ni'imar da Allah ya yi maka, to wannan ka shiga taitayinka akan al'amarinsa. Me dalili? Fa innahu in nimta anhu fa laysa anka biraqidi. Idan kai bacci akan shi, shi ko gyangyaɗi zai yi akan ka, yana nan ƙuri da muzu yana neman ƙarshen ka. Hasada haka take. Mun ga yadda al'amarin waɗannan mutane ya kai su ga halaka da lalacewa, saboda me? Saboda sun siffanta da wannan mummunar siffa ta hasada. Su kenan siffofinsu? A'a, akwai siffofi a gaba, siffofi na aiki, siffofi na magana, siffofi na abin da suka taskance a zuciyarsu. Waɗannan siffofi su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ambata, yake cewa wa idza ra'aytahum wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Idan aka ce da su ku zo, ta'alu, lafazin ta'al asali a larabci yana da alaƙa ne da mutum yana wani tudu yana sama, sai ya ce maka ta'al, daga ulu ne, yuridu minka an tasta'liya jihatahu, domin ka taka kai ma ka yo sama ka zo inda yake. Yanzu misali, asali a larabci, asali banda daga baya da kalmar ta zama ruwan dare, to idan muna tare da ina nan ba zan ce ma wani da yake can in ce mai ta'al ba. Amma idan ina gidan sama hawa na ɗaya, shi yana ƙasa, zan ce ta'al. Ko ina kan mambarin nan ina so ya hau inda nake, sai in ce ta'al. Me yasa Balarabe asali yake amfani da wannan kalmar ta ta'al? Domin wanda yake ƙasa ya je wajen wanda yake sama. Dalilan na da yawa, amma manya daga ciki shine mai kiranka yana so ya nuna maka cewa akwai daraja da matsayi a inda yake, to kai ma zo ka hau darajar. Ko kuma akwai barazana da take fuskantar ka inda take na rashin aminci, to ta'al, zo ka ɗaukaku domin ka samu aminci. Shine asalin abin. To amma daga baya yau da gobe sai kalmar ita ma ta narke har ake amfani da ita akan kawai zuwa. Amma duk da haka Balarabe da yake mai basira ne da hangen nesa, har yanzu ta'al ɗin bata zama wai zo haka nan ba. A'a, zo zuwa ga wani muhimmin al'amari, zo zuwa ga wani maɗaukakin al'amari, zo zuwa ga wani ci gaba, zo zuwa ga wani alkhairi, shine ma'anan ta'al. So ba noman zuwa ba ne. Shi yasa Balarabe yake da ta'al, aqbil, halumma, ko duka waɗannan kalmomin akwai su. Fuskanto inda nake, aqbil kenan, aqbil wala takhaf. Wannan ma'anarta ba kawai ka zo ba, ka fuskanto. Mun fahimta? So yana da kyau mu gane irin waɗannan mufradat ɗin a ƙur'anance da yadda suke da tasiri a wajen fahimtar abin da aya take ƙunshe da shi na saƙo. To idan ka fahimci wannan, sai ka dawo kan ta'alau yastaghfir lakum rasulullah, wace fa'ida zaka samu? Wa idza qila lahum ta'alau yastaghfir lakum, idan aka ce da su Ku zo domin ku samu ɗaukaka da martaba da daraja. Wace martaba da daraja? Martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema muku gafara, martaba da matsayin a karɓi tubarku, duka waɗannan martabobi ne. Mun fahimta? Wanda ta wani ɓangare kuma wannan lafazin yana nuna ashe duk wanda Allah ya yi masa gafara to yana kan maɗaukakiyar daraja. Duk wanda kuma ba a karɓi tubarsa ba yana tare da zunubai, yana ƙasa can kenan, tunda yanzu wanda ya samu gafara an ce ta'al, ma'ana shi wanda bai yi laifi ba yana kiran wanda mai laifi, zo ka ɗaukaku, ka shigo ko ka taka matakin daraja da matsayi a wacce za ta wanke ka daga kurakuran da kake aikata ko ka aikata. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, idan aka ce da su munafikan nan ku zo zuwa ga maɗaukakiyar daraja, ku zo ku nemi alfarma a wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ku roƙi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya roƙa muku Allah rahama da gafara. Yastaghfir lakum rasulullah, ku kalli lafazin da aka yi amfani da shi. In kuka zo, Annabi sallallahu alaihi zai nema muku gafara. Kamar tsakaninku da a nema muku gafara ku zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi ku yi itirafi, ku tabbatar da cewa kun yi laifi. Lawaw ru'usahum ko lawaw ru'usahum, kamar yadda jiya muka ambata ko wa khaffa lawaw ilfan nafi'a, ko shine yake karantawa da lawaw ru'usahum. Sai su ɗaga kafaɗansu, su juya fuskarsu tare da nuna isa da ƙasaita da raina abin da aka kira su zuwa gare shi, sai su ce ina, ba za su yi ba. Ma'ana ba za su je wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallama domin neman gafara ba. Wa ra'aitahum yasudduna, sai ka gansu suna juya baya. Lokacin da muke magana akan ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, in za ku iya tunawa mun ce asaddu yana iya ɗaukan ma'ana biyu. Ma'anar farko, ko dai mutum ya juya baya ko kuma ya hana wasu daga cikin bayan Allah su gane hanyar gaskiya. To a nan wace saddu ne na juya baya? Wa ra'aitahum yasudduna, ay wa ra'aitahum yu'riduna wa hum mustakbirun, sai kaga suna juya baya alhali wahum wawul hal, suna siffanta da tsabar girman kai. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk ɗaya ne. Sawa'un alaihim astaghfarta, wannan alif ɗin ko hamzan nan a larabci ana ce mata alifu taswiya, ma'ana alifin ɗin da take nuna daidaito, duk ɗaya ne. Ka nema musu gafara ko baka nema ba, lan yaghfir Allahu lahum, har abada Allah ba zai taba musu gafara ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suka zaɓi fito na fito da Allah, suka bujire, suka siffanta da fasikanci na zuci da kuma fasikanci na baki da fasikanci na aiki. Wannan ita ce fassara ta kai tsaye ga waɗannan ayoyi guda biyu. Idan muka koma farkon aya, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Daga cikin abin da ya kamata mu ambata shine a tuno da dalilin saukar surar da waɗannan ayoyi. Mun ambaci cewa Abdullahi ibn Ubay bin Salul yana da fasaha, ya iya magana. To daga cikin munafuncin da yake yi, duk lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kiran mutane zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah, sai ya je gefe cikin mutane ya tashi da fasahar shi ya ce ku je ga Rasulullah, ga manzon Allah sallallahu alaihi yana kira zuwa ga gaskiya, yana kaza, yana kaza, yana kaza. A zahiri ne yake yi, yana taya manzon rahama sallallahu alaihi isar da addini, amma kuma maƙaryaci ne. Jiya da shekaran jiya Yana wata majalisar da ake ƙaryata manzon Rahama sallallahu a ciki. Jiya da shekaran jiya tare da shi ake ƙulle-ƙullen yadda za a kawo ma addini zagon, zanda za a yi ma addini zagon ƙasa. Asali ma ai su ne waɗanda ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wala yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Duka ayoyin da suke magana akan munafincin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Daga cikin abin da yayi shine a zahiri gina masallaci da samar da wajen ibada aikin alkhairi ne ko ba aikin alkhairi ba? Aikin alkhairi. To amma su Abdullahi bin Ubay bin Salul da mummunar manufa suka yi. Sun yi ne domin su samu wajen da za su riƙa mitin na shirya makida da makirci ga addini. A zahiri sallah ake yi, amma idan dare yayi za su tsabbace a wajen su zo ana mitin, mummunar mitin domin a kawo ma addini tarnaki. To shine Allah a nan ya bankaɗo asirinsu. Sai ya ce wala yahlifunna in aradna illa al-husna. Za su ta rantsewa su riƙa cewa wallahi fa su kyakkyawar manufa suke da ita. Allah ya ce ƙarya suke, wallahu yashhadu innahu lakadibun, ƙarya suke. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. To me ya faru? Abdullah bin Ubay bin Salul yana tashi a cikin mutane ya dinga cewa ku ansa kirar addini, ku yi kaza, ku yi kaza, ga Muhammad yana kiran ku zuwa gaskiya. Bayan wani lokaci sai ta bayyana ga musulmai da muminai cewa akwai munafunci ƙarara, jiƙaƙƙen munafunci tare da shi. To wata rana Annabi sallallahu ya zo yana irin wannan kira zuwa ga addini, yana faɗakarwa. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tashi a gefe can yana kiran mutane irin ku zo fa gashi annabi yana kaza. Kila ma har ya ce Rasulullah, ya ambaci manzon Allah. Amma Rasulullah a baki yake faɗa, amma zuciyar bata karɓa ba. To yana yin wannan aikin sai wasu daga cikin sahabbai suka dinga fisgo rigan shi cewa mara kunya, zauna, ba kai suka tashi ka ce za ka abin nan bayan munafunci ya bayyana a cikin ɗabi'unka ba. Kaga wannan yake nuna munafiki a cikin al'umma, munafincin kawo zagon ƙasa ga addini ba a ƙyale shi. Mun fahimta? To shine ya fita ya kakkaɓa rigan shi ya fita. Ya ce yana cewa sai ka ce na faɗi mummunar abu, sai ka ce na faɗi mummunar abu, ni fa ina kira ne zuwa ga alkhairi, ina fa kaza. To daga baya sai ɗaya daga cikin wasu daga cikin sahabbai suka haɗu da shi, mutanen Madina. Suka ce me ya faru? Sai yake maimaita masa abin da aka yi masa na fisgo rigan shi aka ce ya zauna. Sai ɗaya daga cikin sahabban ya ce, ah, kai sauri mana ka koma ka je wajen manzon Rahama sallallahu ka nemi gafara. Sai ya ce kai, al'atafau ba zan yi ba. Mun zo muna Madina, in ji shi, Muhammadu ya bayyana kuka ce mai imani, muka yi imani da shi. Muna zaune aka ce wai mu riƙa ba da sadaka da zakka da sauransu, muka bayar. Yanzu kuma kuna so wai in je gaban Muhammadu, in ji shi, wai in ce na zo neman afuwa da gafara? Ni ina ganin kuna so kawai nan gaba ku ce sai nama Muhammadu su gada ne, to ba zan yi ba, in ji shi. Kaga wara aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Duk ɗaya ne a cikin al'amarinsu, ka nema musu gafara ko baka nema ba, lan yaghfir Allah lahum. Wace masifa da tashin hankali ta kai a ce kunnuwan Ubayyu bin Abdullah bin Ubay bin Salul da makamantan shi suna ji ana karanta waɗannan ayoyin na cewa har abada Allah ba zai musu gafara ba. Daga nan fa shikenan fa babu canji, lan yaghfir Allahu lahum, mai gafaran ne ya ce ba zai yi ba.
Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, asalin maganar a astaghfarta ne, sai aka cire hamza guda ɗaya. Alhamz guda ɗaya aka cire. Me yasa aka cire? A Larabci duk lokacin da jumla ta zo ta tambaya wacce a cikinta akwai am, to Larabawa suna wadatuwa da am ɗin da ta zo ta biyu akan a sanya hamza guda biyu a farkon magana. Kamar misali ka ce anta alladhi fa'alta hadha am ghayruk, anta alladhi fa'alta hadha am ghayruk. Asalin maganar a anta alladhi fa'alta hadha am ghayruk, amma sai ka cire a na farko kawai, sai ka ce anta alladhi fa'alta hadha am ghayruk, saboda am da ta zo ta biyu. Kamar yadda mai hikima yake cewa la'amruka ma adri wa inni lahasibun bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani. Wani mawaki ne in ban manta ba, Umar ibn Abi Rabi'a, ɗaya daga cikin Larabawa magabata masu fasaha. To akwai wata wacce yake ƙauna sosai, sai suka yi kicibis a wajen jifan shaiɗan. Kaga shaiɗan ya bayyana gare shi sau biyu kenan. A to duk wacce za ta hana shi ibada ai ta zama akwai matsala. To sai ya faɗa a wata kasidarsa mai daɗin gaske, yana bayyana abin da ya faru da abin da ya siye zuciyar shi da tunanin har ya zama na ya manta wai jifa bakwai yayi ne ko takwas ne, tsakuwa bakwai ne ya jifa ko takwas. Me dalili? Saboda inda za ka gane shaiɗan makiri ne, daga cikin masifa da shaiɗan yake ma zuciyar mutane, a inda ake neman tsarki, ake neman kusanci da Allah, shaiɗan kuma ba zai barka ba a wajen. Ba sai na ambaci baitocin ba, amma ina so ku gane gabar da ya sa yi wannan magana. Wai da aka zo ana jifa ne, ita da ta ɗaga hannu za ta yi jifar nan ɗin da ya gani shine sai haddar ta zube kenan misali. Haddar shi ta jifa bakwai yayi ko takwas. A ba za a kawo ba, ana azumi. Haram ma ne cewa a kawo baitocin, a koyi haƙuri mana, kar mu saki asalin maganar mu. Amma dai hannu ne ya gani sai ya sa ya manta cewa jifa bakwai, tsakuwa bakwai ya jifa ko takwas. Allah ya samu dace. To a shahid shine mu ba abin da ya ambata ba, kalmar da ya amfani da ita ta ɓangaren Larabci, sai ya ce bi sab'in ramaitul jam la'amruka ma adri wa inni lahasibun bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani. Malamai suka ce asalin maganar abi sab'in ne ramaitul jamra an bi thamani, sai aka cira a ɗin kawai aka kawo ba bi sab'in, saboda am ɗin da aka ambata ta wadatar da ambatar a ɗin ma gaba ɗaya. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. A cikin wannan ayar jama'a akwai fa'idar da take da alaƙa da manzon rahama sallallahu alaihi. Wace fa'ida ce wannan? Fa'idar da take da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace fa'ida ce? Akwai kyauta. Na? Wanda ana cewa akwai kyauta sai yanzu aka fara. A to in ba mu ba da kyauta akan annabi ba sallallahu alaihi, akan me za a bayar? Akwai kyauta. Fa'idar ta take da alaƙa da manzon rahama sallallahu alaihi. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam, na ga aran ma sai miƙewa yake. To 500 ce kyautar, ba shi kenan ba.
Sawa'un alaihim na? Na'am? Okay, to ba laifi. Eh, mu samu fa'idar sai mu ci gaba. Fa'idar da take da alaƙa da manzon Rahama sassa. Ya ce manzon Rahama sassalan in ya nemi gafara ana ya nema ma bawa gafara ana karɓa. Eh, amma ba da wannan lafazin za ka faɗa ba. Yawwa! To yanzu a raba muku ne ku biyu ko ya za a yi? Ya ce matsayin manzon Rahama sassalan a wajen Allah. Tabbas wannan ayar tana tabbatar da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan mutana laifin da suka yi da fusata Allah da suka yi, ya kai wanda ya fi kowa daraja inda zai nema musu gafara shi ma ba za a karɓa neman gafararsa. Ashe yana da babbar alfarma kenan, ashe ma ba wanda ya kai shi alfarma kenan. To amma da yake a babin rashin imani ne, da rashin yarda da Allah, da rashin gasgata manzancin manzan Rama su sallama shi mai alfarmar, to ba da za a yi su samu wata alfarma kuma. Wanda wannan yake nuna ana samun alfarma ne idan an shigo da'irar musulunci. Ina fata mun gane. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Akwai abubuwa da yawa amma saboda yanayin lokaci mu ci gaba. Humul ladina yaquluna. Na'am.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da zayyano mana irin aikin da suka yi saboda adalcin Allah. Yanzu an ce ba za a taɓa musu gafara ba. Kila mai sauraro ya ce wani laifi ne suka yi suka cancanci wannan hukuma, suka cancanci wannan masifar ta duniya da lahira. Aka ce humul ladina, in za ka fassara a Hausa sai ka ce su ne ɗin nan fa waɗanda suke kaza, su ne ɗin nan waɗanda suka ce jiya suka ce kaza kaza kaza. Humul ladina yaquluna, su ne mutanen da jiya da shekaran jiya suke kawo ma addini da manzon Allah sallallahu farmaki da tarnaki. Daga cikin munanan ayyukansu sai su riƙa cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah. Waɗannan miskinan da sahabbai da suka kewaye da manzon Rahama sallama ba abin da ya haɗa su sai din tsaba da abinci da suke samu a wajen Muhammadu. So inda za a daina kawo musu agaji, kaga a kawo abin nan economic sanction kenan, ma'ana a tsuke lalitar tattalin arziki ya kasance ba za su riƙa samun komai ba. To ai lamfabbu, asalin maganar law ma anfaqtum ala ha'ula'i alladhina inda rasulillahi lamfabbu, da ba din ciyar wanda kuke yi ba ga waɗannan waɗanda suke tare da Muhammadu da sun tafi. To tun da haka ne to la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Mun fahimta wannan ita ce asalin magana. Wannan maganar da suka yi akwai wani nau'i na munafunci har yanzu. Nau'in munafuncin shine a aibata wasu daga cikin sahabban manzon rahama sallallahu da suka yi, da suka ce abin da zuciyarsu ke ɗauke da shi ba asalin imanin ba ne. A'a, suna zuwa wajen annabi sallallahu ne don su samu abinci. Wannan shi ake kira da ramatni bida'i hawan sallar, ta jefe ni ko ta zarge ni da cutar da take tare da ita. Waye yake ƙudurta munafunci ya bayyana addini? Munafukai. Amma gashi suna cewa waɗannan da suke kewaye da manzara masu salama abinci yake kawo su. To asali kuma a wajen Larabawa har a yanzu ma aibata mutum da cewa yana yin wani abu ne din ya samu tsaba ya ci abinci babban aibu ne, saboda yana nuna cewa shi bai san darajar komai ba sai cikin shi.
Wanda wannan ba haka ba ne a haƙƙin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ya ce musu? Sai ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskar sammai da ƙasai a hannun Allah suke. Ku munafukan Madina, idan kun ɗauka cewa idan kuka daina ba da zakka da sadaka, wannan shi zai sa sahabbai su talauce su rasa abinci, to ku canza lissafi, don kuma Allah ne ya baku, shi ne mariƙin taskokin sammai da ƙasai. Khaza'inu samawati wal ard. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Allah ya ce komai da kwakwalwarka za ta iya hararowa, to taskarsa tana wajenmu, sai dai muna saukar da shi ne daidai gwargwadon yadda muke so, ga wadda muke so, da adadin da muke so, lokacin da muke so. Kuma la yusalu amma ya falu, ba a cewa Allah dan ne. Wani da miliyan 100, wani yana neman 1,000 bai samu ba. Me dalili? Haka Allah ya so. Fa unasun yumassisuna kamadan wa unasun qulubuhum fil ma'i. Wasu mutanen suna ɗaukan tsimma su tsotsa don su samu ruwa saboda su kashe kishi. Wasu mutanen kuma maƙogaransu a cikin teku yake. Haka Allah ya ce. Me dalili? Khaza'inu samawati wal ardi biyadillah. Taskar sammai da ƙasai suna wajen Allah. To tunda haka ne, me za ka yi? Ni ne magana, me zan yi? In nema a wajen Allah. Kai me za ka yi? Ka nema a wajen Allah. Kai me za ka yi? Kar ka damu da wani da wance, ba dama abin ba a hannunsa yake ba, saboda haka ba za su hana ka abin da yake wajen Allah ba. Kuma albishirinka, ku ce goro ma na ina, amma albishirin duk mai neman wani arziki a wajen Allah shine Allah baya shawara da kowa. Allahu akbar. To me kuke gani za a bashi ne? To kamar nawa za a bashi? A'a, Allah karimi ne, sai dai kawai a dinga in gizo maka da an tayo maka. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. An fara gabatar da taskokin da suke sammai domin mai sauraro a mantar da shi taskar da take kusa da shi, a ce wannan kaɗan ce, ai akwai taskoki na can sama wanda su ne asali, sannan kuma wal ard da na ƙasa ɗin ma. Wannan ayar tana daga cikin lakanin neman arziki. Dan bayar da lakani ko? In ka zo addu'a sai kai mene? Sai ka ce ya man indahu khaza'inus samawati wal ard irham abdaka, irham abdaka jamila, irham abdaka aljamil. Ni kenan ba. Ya man indahu khaza'inus samawati wal ard iqdi li hajati. Ya man indahu khaza'inus samawati wal ard, ya Allah wanda taskar sammai da ƙasai suke hannun shi, Allah ka taska tausaya mu. Zaka iya cewa ya man indahu khaza'inus samawati wal ard irham abdan la khaza'ina la, wanda kuma wannan yafi. Ya man indahu khaza'inus samawati wal ard irham abdan la khaza'ina la, ya wanda yake da taskar sammai da ƙasai, ka tausaya ma bawanka wanda bai da wata taska. Kaga akwai nuna gajiyawarka. Jama'a, wannan lakanin yana ci. Wallahi da gaske, da gaske mu roƙi Allah tare da yaƙini da sakankancewa da nuna talaucinmu da yin amfani da lafazzan da suke nuna maskanancinmu da talaucinmu da zubewarmu, kamar riƙa ƙarawa da ya Allah ni wulaƙantacce ne a gabanka, banda komai banda kowa, ba wanda zai mun sai kai. Zaka ga abun mamaki. Walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Na'am.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaquluna la in raja'na ila al-madina, maganar su bata kare a nan ba. Daga cikin maganganun su la tunfiqu ala man inda rasulillah, daga cikin maganganun su la tanfiru fil har, daga cikin maganganun su law ata'una ma qutilu, daga cikin maganganun su la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adal. Suka ce idan muka koma Madina, masu isa da kasaita, ‘ya'ya na asali masu alfarma a garin Madina za su fitar da wulaƙantattu waɗanda ba su kai su ba. Suna nufin Annabi sallama da sahabbai. Sai Allah ya ce walillahi al'izzatu, ɗaukaka da izza da buwaya da ƙasaita, duka waɗannan siffofin na Allah ne. Wali rasuli, walillahi al'izzatu wali rasuli, haka nan da manzansa wanda shine jagoran masu imani, to shi ma yana da wata izza da buwaya da isa da alfarma a wajen Allah da ɗaukaka a bayan ƙasa har abada. Walil mu'minin, haka nan muminai daidai gwargwadon riƙonsu da imani, daidai gwargwadon buwaya da izzar da za su samu a bayan ƙasa. Walakin munafiqina la ya'lamun, sai dai inda gizo ke saƙa, shi munafiki yana ganin kamar izza da arziki da ɗaukakar duniya shi ne ya mallake su, kuma sai wanda ya ga dama zai samu. Amma ba haka al'amarin yake ba. Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a, ko wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a. Izza da isa da ƙasaita da ɗaukaka da kariya da cika fuska da cika ido da kwarjini, duka wannan Allah yake ba da su, kuma ana samu ne idan an bi Allah, an yi abin da Allah yake so. Saboda haka duk wanda yake son ɗaukaka, yake son izza, yake son buwaya, yake son martaba, ba a wajen mutane ake samu ba, don mutanen su kansu Allah yake ba su. So ya za ka yi? Ka zube a gaban Allah, ka sanya goshinka a ƙasa kana mai girmama Allah, daga nan ne sai ka samu ɗaukaka. Amma wanda ya yi sama saboda girman kai, shi kuma sai ya zama ƙasƙantacce. Wanda ya zube ya yi ƙasa, shi kuma sai ya samu martaba. Aljaza'u min jinsil amal. Ka tozarta kanka a gaban Allah, ka zube, ka nuna kai ba kowa ba ne, to a lokacin sai a kowantar da kai. A lokacin sai Allah ya sanya maka ɗaukaka da martaba ta duniya da lahira. Mun fahimta? Wannan ayar, jama'a, tana daga cikin ayoyin da take tarbiyyantar da zukatan bayi. Ka manta da lissafin mutane a rayuwarka, ka nemi komai a wajen Allah. A babin arziki, walillahi khaza'inus samawati wal ard. A babin ɗaukaka da wata isa a bayan ƙasa, walillahi izzatu wali rasuli. Kar ka ɓata lokacinka a wajen mutane. Wallahi, wallahi, wallahi jama'a, tun da duniya ta kafu har ta ƙare, ba wani ɗan adam da ya taɓa isar da wani kwabo zuwa ga wani ba tare da yassarewa da yardar Allah ba. Ba wani ɗan adam da ya taɓa kai wata kujera ko ya samu wata ɗaukaka ba tare da Allah ne ya yarda masa ba. Kuma duk duniya ba su isa su matsar da wanda Allah ya ce bai isa ya matsa ba, kuma wanda Allah ya ce ya yi gaba, wallahi duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wanda ya isa ya sanya masa kafa, ba zai yi. Yaƙini ne, walillahi al-izzatu wa li rasulihi walil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Rashin sanin wannan, rashin sanin wannan karatun, rashin fahimtarsa tasgaro ne a babin imani. Idan aka san shi aka juya masa baya kuma, siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Ina fata mun gani. Allah ya sa mu dace, Allah ya azurta mu da samun yardarsa, Allah ya ɗaukaka darajar mu. Saboda yanayin lokaci sai mu gasa aya a nan. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu.
A cikin waɗannan kwanakin, jama'a, mun ta bayanai akan suratul Jumu'a da suratu al-Munafiqun. Saƙo na ƙarshe akan waɗannan ayoyin shine waɗannan surorin guda biyu yanzu sun zama ko dai hujja gare mu ko a kanmu. Ka ji karatu da ni mai magana da ku duka, yanzu waɗannan ayoyin da surorin ko dai su zama hujja gare mu ko a kanmu. Ka ji abin da Allah ya faɗa, ka ji bayanai. Abin da ya rage, ka nemi taimakon Allah, ka yi riƙo da abin da ka sani, ka aikata shi. Wallahi idan ka yi wannan, wannan more wanda kake ji, wannan falalar, wannan dacewar suna nan suna jiranka, kuma tun a duniya sai ka gani. Idan kuma mutum ya zaɓi akasin haka, Allah ya kare mu, zai ciji yatsa a lokacin da ba yatsa zai ciza ba, hannu zai ciza. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, hannayen guda biyu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya kaddara mana alkhairi a rayuwarmu, ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.